Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, waɗannan rahotannin naka ne, domin ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a tsakanin ƙasashen guda uku, ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san ka san cewa waɗannan ƙasashen guda uku ƙasashe ne waɗanda suka haɗe kansu suke taimakon junansu domin ci gaban ƙasashensu, kuma a halin yanzu Allah yana taimakon su wajen ba su ci gaba a koda yaushe a cikin al'amuran da suka saka na rayuwarsu. A yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa sun san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso sun ƙulla alaƙa wacce a yanzu haka ba kowa ne zai iya raba wannan alaƙar ba. Hakan ne ya sa suka ƙirƙiri wata ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya ita ce take taimakon ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. A halin yanzu, mai sauraro, waɗannan rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu sun danganci al'amura ne a dangane da ƙasashen guda uku. Hakan ne sa muka ce idan kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin, ko ba ka ciki ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin, domin za ka ji yadda ci gaban yake kasancewa a ƙasashen da kuma yadda mutane da yawa suke fitowa suke bayyana ra'ayinsu a kan lamarin yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa da kuma ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda aka sani, duka mulkin soja ake gudanarwa a ƙasashen. Mulkin sojan da ake gudanarwa a halin yanzu ya fi mulkin farar hular da aka gudanar a shekarun baya. A halin yanzu, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Irin bidiyuka da ake turo mini na yabo da jinjina da goyon baya ga wannan bawa Allah, da za ni ce wai in zan ɗora su, to da duk ini na Allah, Allah ɗaya san adadin bidiyukan da zan ɗorawa na 'yan Nijar na cikin gida da na waje, waɗanda suke kan godiyarsu da jinjina da goyon baya wato ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. 'Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bayan Allah na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ana musu makirci, amma Allah yana musu faɗa. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ana musu makirci, Allah yana ƙulla ma waɗanda suke musu makirci makirci. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Suna ƙulla ma Majalisar Ceton Ƙasa CNSP makirci, kaidi, Allah yana mai san musu da kaidinsu. In ba ku manta ba, jiya Mars Dalili ya yi bidiyo shekaran jiya. Shekaran jiya kenan, 9 ga wata, ra Attanin, cewa albasa ta yi tsada, kayan miya ba a iya saye.
Ashe wai shi akwai inda gizo yake saƙa. Mun samu labari ta majiya ta sirri. Akwai wasu munafukan masu kuɗi karnan farauta 'yan siyasa waɗanda suka ji daɗin siyasa, suka ci karensu babu babbaka, suka azurta kansu da dukiyar ƙasar Nijar. Aka ce su ware kuɗi kusan miliyar 3 suka ba karnan farautar su a tahi duk inda albasa take cikin Nijar a saye ta kaf da kayayyakin miya, sai a zo a ɓoye su a koma sai da mu mutane da tsada. Wallahi haka mun ka ji labari. Ashe shi na sa shi ko da Allah ya tona asiri ne sai ya saurin hidda magana cewa ga kayan miya nan sun yi tsada. To ana cikin abin, ana fahimta, ana cikin abin ba a ma kai ba yanzu can ya mai an fara sai da musu tiya albasa jika 3, tiya ta albasa ga ta nan ga yanzu, ga ta nan banza ɗaya an baka ita nan ga ɓangaren Madawa, ga ta nan mai kunne, ga ta nan wadda ba ta da kunne banza, amma ya mai an fara sai da musu tiya jika 3 jiya. Jiya akwai wanda ya ce mini wallahi jika 3 ya sayi tiya guda, tiya haka a ɗan azama bisa ga kwano. Wai ashe wai game kai na sun kai can ya mai sun ka ba da kuɗi a sayi albasa duk a zo a jijjirge ta. In dai an ka ce ga kayan miya cikin ya mai su yi tsada, gidajen rediyuka da karnan farauta 'yan siyasa sai su tashi tsaye su ta haushi su hausa samu duniya. To ta Allah ba ta kuma. Ka Allah mu gode maka. Innahum yakini da kaina wa akidu kaina, suna kulla makirci, Allah bai san musu da makirci. Ku duba ku gani ko a shinkafar Nijar fa haka na sun kai. Lokacin da aka yi juyin mulki fa an rihe boda, yau aka yi juyin mulki gobe an ruhe boda, yau aka yi juyin mulki an ruhe bodoji kaf, an tashi gobe shinkafa ta koma jika 18. Sun ka ɓoye ta wadda an gare su, wadda ba su da sun ka saye sun ka aji. Haka na aka yi ta ƙulla makirci. Wai mina na annabikin cikin ku da talakawan Nijar. Har yanzu ba za ku zuba da makamman faɗa ba. Za ku ci gaba da faɗa da Allah. Za ku ci nasarar kenan. To ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta, duk wanda ke so ya ga tsanani a cikin ƙasar Nijar, Allah ka sabkar da tsanani a cikin gidan shi. Ya Allah mun roƙe ka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah muna roƙonka matsayin bayonka waɗanda ake zaluntar mu ƙasar Nijar, matsayin mu bayonka waɗanda 'yan siyasa suke so su maishe mu ba kowa ba a Nijar, matsayin mu bayonka waɗanda 'yan siyasa suke so su maishe mu ba mu da 'yanci a Nijar, matsayin mu bayan ka waɗanda 'yan siyasa ke muna lalafata a ƙasar Nijar. Ya Allah duk wanda ke so ya ga tsanani da kunci a ƙasar Nijar, ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta ka saukar da tsanani da kunci a cikin rayuwarsa. Ya Allah duk wanda yake so ya ga tsanani a ƙasar Nijar da kunci a ƙasar Nijar da yuwa a ƙasar Nijar, ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta, Allah ka saukar da kunci da talauci da bala'i da musiba da haɗari a cikin rayuwa ta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Wallahi da ilimin Allah wa'an ga bayan Allah ba su shiriwa. Saboda haka alƙunutun da za a yi ran juma'a inda rai da ku bayan Allah waɗanda kuke addu'o'i a cikin zawurra, da waɗanda ke addu'o'i bayan an gama karatu, da waɗanda ke addu'o'i a cikin sallah, ku ci gaba da sanya dukkan munafikin ƙasar Nijar wanda ke so a ga kunci, wanda ke son yuwa, wanda ke son talauci, wanda ke son fatara a cikin ƙasar Nijar, a sanya shi cikin alƙunutu, cikin addu'a. Allah ya kaskantar da shi, Allah ya walakantar da shi, Allah ya ɗaiɗaitar da shi, Allah ya tozartar da shi, Allah ya halaka shi, ya saukan masa bala'i da musiba, Allah ya saukan masa ciyan da ko ya biɗi magani ya kasa samun magani. A ci gaba da wa'yan addu'o'i, tunda wa'yan mutane da ilimin Allah ba shiryuwa na za su yi ba, da ilimin Allah ba su taɓa shiryuwa wallahi. Dama jikokin Fir'auna na sun rige sun busar da zuciyoyinsu da haramun, babu imani ko misƙala zarra a cikin zuciyoyi.
Babu imani ko misƙala zarra a cikin zuciyoyinsu. To Allah, mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, fa innahum la yu'jizunaka. Allah, ba su buwayeka. Allah, ka san su, duk inda suka kulla, duk inda suka kitsa, duk inda suka ɓoye suka yi meeting, duk inda suka haɗa kuɗaɗe domin a cuci talakawa, Allah ka sani. Allah, mun gama ka da su. Allah, ka karya mana su. Allah, ka karya mana su. Allah, ka kaskantar mana su. Allah, ka wulakantar mana su. Allah, ka tozartar mana su. Allah, ka sabkan musu bila'i na rashin lahiyar lamisasa bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da majalisar ceton ƙasa CNSP da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan rahotannin da suka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da suka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasashenmu gaba ɗaya, ya kuma kawo mana ci gaban da za mu ringa alfahari da shi a ƙasashenmu. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa duk wani wanda yake son ƙasashenmu su zamto koma baya, Allah kada ka ba shi ikon samun nasara a kan abin da yake shirin aikatawa. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.